إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wannan jawabi da zan yi a yanzu, da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsokaci ne da kuma nasiha a kan doka da aka yi a jihar Kano ta shekara ta 2024, wacce take daidai da shekara ta 1445 ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce aka haramta yin aure ba tare da satifiket na asibiti ba ko na kula da lafiya. To, abin da nake so zan gabatar na nasiha shine gyara kuskure yana daga cikin nasiha a addini, wanda Annabi alaihi salam ya ce da mu: "Addinu an nasihatu." Sahabbai suka ce: "Liman ya Rasulallah? Addini sai ce gawa?" Sai Annabi alaihi ya ce: "Lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim." Ga Allah, ga manzansa, ga littafin Allah, ga shugabannin musulmi da kuma sauran gama garin musulmi. Saboda kowane ana masa, ana akwai nasiha wadda ta dace da shi. To, shugabannin musulmi a wannan jiha tamu, ina gabatar musu da nasiha. Ita kuma nasiha, in za a gabatar da ita ga mutum a gyara masa kuskuren da yi, ana yin ta ne li wajhillahi, saboda zatin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biyu, idan za a yi wa mutum nasiha akan kuskure da yi, ba a ɗaukan sa ma'asumi, cewa ya wuce kuskure, ko in yi kuskure a ga baƙon abu ne. In yayi, ana kallonsa da siffa ta mutum, cewa mutum ajizi ne, yana iya yin kuskure wajen gafala ko mantuwa ko gaggawa, duk tana iya ɗaukan sa yi. Na haka in za a yi masa nasiha ana kallonsa da wannan, ba za a wato a nesanta shi a ce shi ba mutum ba ne, wannan abin da ya ji haushinsa ko a la'ance shi ko wani abu ba a yi, saboda yana da waɗannan siffofin na ƙasa, cewa mantuwa tana iya shigarsa, son zuciya yana iya shigarsa, ajizanci na ɗan adam yana iya shigarsa, wani matsin lamba yana iya shigarsa. To, wannan shine yasa ake wa mutum uzuri, amma kuma a gabatar masa da gyara domin ya karɓa, kada a je ranar da zai zo da na sani ba zai iya gyarawa ba. Abu na biyu, ita wannan doka ta lazamta wa mutanen jihar Kano cewa in za su yi aure sai sun kawo wannan certificate. Har ma an ce wai prohibition of marriage, haramcin aure ba tare da wannan doka ta likita ba. Kalmar haramci, Allah shi kaɗai yake da wannan hurumin, ba wani mahaluki ba, kowa ya shi. Sannan an kuma ce duk wanda zai sai ya yi ta. Na biyu kuma, in ya yi ba ita, akwai hukunci da za a masa. Hukuncin nan, za a biya tara naira 500,000, ko kuma a ɗaure mutum ɗaurin da ba zai gaza shekara 5 ba, ko kuma a haɗa masa gabaki ɗaya. To, wannan kenan. Sannan shi wannan hukunci da aka yi na ɗauri ko na tara ko na haɗa mutum gabaki ɗaya, abu na farko, to wa za a yi wa? Uban yarinyar da ya aurar da ita, da ita yarinyar da aka aurar, da shi mijin da ya aura, Da uban yaron da ya shige gaba kai auren ko wakilin angon da limamin da ya ɗaura, wa za a yi wa wannan hukuncin, ko dukkaninsu za a haɗa a yi musu? Tambaya ta ɗaya kenan. Sannan tambaya ta biyu, idan aka ɗaura auren ba tare da wannan satifiket ɗin ba, shin auren ya ɗauri kenan yana nan ko ku haramun ne bai yi ba? Wannan ita ce tambaya ta biyu. Sannan idan aka ce auren ya yiwu ba bai ɗauru ba ya ɗauru, to a kan me kuma za a yi wa mutum hukunci akan wannan? Saboda haka na farko abin da nake tsokaci a kai, idan aka ce auren da aka yi ba wannan satifiket ɗin, ko kuma akwai satifiket ɗin amma ma'auran suka ce haka za su yi auren, shi jininsa da nata duk za su iya bayarwa a sami yaro mai sikila, suka ce za su yi auren a haka. To in aka ce auren ba shi haramun ne, to saboda haka sai a ƙoƙari sai a duba Alƙur'ani cikin Suratun Nisa'i, ayoyi suna nan daga 22 abin da i gaba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa la tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Haramci na farko kenan, Allah ya haramta kowane ɗa ya auri matar mahaifinsa da ya taɓa aurenta. Ɗaya kenan. Sannan na biyu sai wani ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku mata suka haife ku daga kan mahaifiya abin da sama kakanni. Sannan wa banatukum, an haramta muku auren 'ya'yanku da cikinku da kuka haifa. Sannan wa akhawatukum, an haramta muku auren 'yan uwanku, 'yar uwa wadda ake uwa ɗaya uba ɗaya, ko ake uba ɗaya ko ake uwa ɗaya. Sannan wa ammatukum, sai kuma babanin mutum, 'yar uwan mahaifi, mahaifinsa, yar mahaifinsa ko ƙanwar mahaifinsa, uwa ɗaya uba ɗaya suke ko uba ɗaya suka haɗa ko uwa ɗaya suka haɗa, an hana wannan. Sannan wa khalatukum, sai kuma innar mutum, 'yar uwan mahaifiyarsa, yar mahaifiyarsa ko ƙanwar mahaifiyarsa, wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya ko suka haɗa uba ɗaya ko suka haɗa uwa ɗaya, ita ma an hana. Sannan wa khalatukum, sannan Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya ce wa banatul akhi wa banatul ukhti, sai 'ya'yan ɗan uwa namiji, 'yar ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan uwa uba ɗaya ko ɗan uwa uwa ɗaya, da 'ya'yansa mata haramun ne ya aure su wannan. Sai kuma 'yar uwa ita ma 'ya'yanta, ita ma uwa ɗaya uba ɗaya ake ko uba ɗaya aka haɗa ita ko uwa ɗaya aka haɗa, duk 'ya'yanta mata haramun ne wato ya aure su. Sai Ubangiji ya ce ummahatukum wallati arda'anakum, sai ko matan da suka shayar da ku, wadda ta ba mutum nono ya sha, shi ma haramun ne ya aure ta. Wa akhawatukum min ar-rada'ati, sai kuma yar uku ta shayarwa wadda aka taɓa shayar da mutum da ita, shi wannan an haramta aure tsakaninsu. Sannan wa ummahatu nisa'ikum, sai kuma iyayen mata, duk wanda mutum ya aura, matar da mutum ya aura, ita kuma a ce wato ya aure ta, to ‘ya'yanta mata duk haramun ne mutum ya aure su, sirikar mutum kenan, mahaifiyar matan mutum shi ma an haramta. Sannan wara ba'ibukum allati fi hujurikum, sai agola, mutum ya auri mace kuma tana tare da shi, an tare da ita da 'ya'yanta mata, shi ma babu aure tsakani. Sannan wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, sai kuma matan 'ya'ya maza, duk wanda yake da ɗa namiji in ya aure 'ya mace, to wannan matar da ya aura mahaifinsa haramun ne ya aure da ita. Sannan wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, a haɗa tsakanin ya da ƙanwa a ƙarƙashin isma guda ɗaya, igiyar aure ɗaya, A haɗa su kishi, Allah ce sai dai jahiliya da ta wuce, amma a musulunci an hana. Naka mutum ba zai auriya kuma ya auri ƙanwata a haɗa ba. To sannan Annabi alaihi sai ya ƙara, sai ce la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Mace ba za a aure ta a auro mata yar uwarta ko ƙanwar uwarta ba shi zaman kishi, ko a ɗauko auro mata yar ubanta ko ƙanwar ubanta ba shi zaman kishi, su ma an hana. To wannan haramci ne na lokaci, inda ɗaya ba ta nan ɗaya sai a iya aurenta ita kuma. To wayannan su ne wanda shari'a ta lissafa. To tambayar da muke yi, wayannan Ubangiji da kansa ya ce ya yi. To idan aka ɗaura aure babu wannan satifiket ɗin, za a shigar da wannan rashin satifiket ɗin cikin jerin wannan abin da Allah ya haramta? In aka jera su a ciki, to an yi shirka ta shari'a. Hurumin Allah ne shi kaɗai ike da wannan. Ƙara wa'annan a ciki, Annabi alaihi shi kaɗai ke da iko ya ƙara. To wannan ita ce tambayar da muke wanda suka yi wannan doka, su dubi Ubangiji subhanahu wa ta'ala su ga cewa huruminsa suka taka a wannan gurin. Sannan idan an ce auren wannan da aka yi yana nan, auren yana nan, ba ya bai haramta ba, in an ɗaura shi ba satifiket ɗin auren yana nan, to a wannan gurin za kuma yi wa mutum uquba da auren, ko mijin ko matar ko uban ko wakilin. To shi kuma abin da zai biyo baya abu biyu ne. In an ce auren akwai, amma kuma za a hukunta wanda yi, to na farko dai zauƙi ya ɓaci. In an ce zauƙi shine ɗanɗano, kamar harshe in an yi rashin lafiya, in an sha ruwa za a je na ɗaci, an ci abinci na ɗaci, to shi ma test na hankalin mutane ya gurɓata kenan. Saboda me? Saboda ma'arufi ya zama munkari. Aure, ina shaida mana cewa ga baki ɗaya in dai mutum ne, mutum biyu ne kawai suka girma aure, shine Annabi Adamu da Hauwa. Amma wanda duk ba su ba, sakamakon aure izo duniya, kuma su biyun nan su suka fara aure. To abin da yake ma'arufi har zuwa yau, a ce mutum ya yi shi a hukunta shi a ɗaure shi, wani irin ɗanɗano ake da shi a wannan? Sannan wannan cewa mutum ya yi ɗaura aure don babu wannan satifiket, a ɗaure shi a ci shi tara, ko kuma a ninka masa gabaki ɗaya haɗa masa. To shi kuma in aka tashe shi daga an ɗau munkari ya zama ma'arufi, ma'arufi ya zama munkari, to kuma an yi doka kenan, wanda ya aiwatar da ma'arufi kuma a hukunta shi a yi masa horo. Shi kuma wannan shi na cikin sanadin da Allah zai saki linzamin bala'i a duniya gaba ɗaya, kamar mace tana tsaye abin wuyanta ya tsinke, haka bala'i zai wa duniya. Ta ja'alul halima hairana, duk nutsuwar mutum sai ya ruɗe ya rasa yadda zai bulo al'amari. To wannan ake so mu faɗa ko kuma ba a so mu faɗa wannan? Sannan shi aure, idan aka samu mace da namiji wanda ba wa'annan sufofin da Allah ya haramta auratayya, sannan aka samu wali, aka samu siga, aka sami sadaki, sannan aka sami shaida, to ya gama haɗuwa. An aikata wannan, sannan ko sai a ce tunda ba certificate sai hukunci, sai kurkuku, sai ɗauri. Wannan musulmi ya kamata ya duba wannan kafin ranar da dama za ta kubuce masa ba shi da ikon gyarawa. Tun a nan duniya dama za ta iya wucewa, don duniya rama ɗayan mata ce. A yau in mun lura, akwai wanda duk sun yi sun wuce, ko ba su da ikon da za su gyara abin da suka ɓata. In mutum ya mutu ya gamu da Allah da wannan, ba shi da hujja da zai ba shi. Saboda haka nake nasiha, nake jan hankali a kula da wayannan abubuwan da aka shiga ciki ake ta yin akan haka.
Sannan baya ga wannan musifa da za ta jawo da kuma ɗanɗano ya ɓaci, to sai kuma wani abun tsokacin shine an fifita ra'ayi akan wahayi. Don wannan satifikin ra'ayi ne, amma samun mace da babu siffa haramci a tare da ita da namijin da ba siffa haramci tare da shi, sannan a samu wali, a samu siga, a samu sadaki, a samu shaidu, a ce wanda iya wannan za a hukunta shi. To kaga ra'ayin wani ya fifici wahayin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. Wannan ya zama halin ya ce ta halaka. Ya kamata mai hankali mai basira ya nutsu ya kalli wannan. Saboda haka sai wani abin rurar da shi ne, idan itace ko bishiya aka ga reshen tana yaushi yana bushewa, to in ƙwararre ne na harkar sanin tsiro, to ba zai tsaya a kan reshe ya dinga zuba masa ruwa ba. Ya san ba daga nan ba ne, sai wasu zai koma. Saboda haka wannan cututtuka duk da ake gani suna faruwa, to wannan abin da aka tasamma shi ne reshe ne ya kama yaushi ake so a dinga zuba masa ruwa. Amma wanda yake ya san tushe shine Annabi alaihi salam, shi sai ya gaya mana mu bi tushen mu koma jijiyar. Idan muka gyara wannan tushen, wannan reshen zai komo daidai. Shine hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, ya ce manzo Allah sallam sai ya zo gurin mu, shine ana ashur asharati, ya ce ni ne ɗaya daga cikin mutum 10 da ya shigo masallaci, sai ya ce da su, ya ma'asharal muhajirin, ya ku jama'ar masu hijira, hamsun izabtulitum bihunna, akwai abu biyar aka jarrabe ku da su, a uzu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsari a gurin Allah ka ku riske wannan. Sai ce lam tazharil fahish fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'un wala auja allati lam takun wadad fi aslafihim allazina madaw. Alfasha ta zina ba za ta fito cikin al'umma ba, sa tsiraici da kiraye-kiraye da cuɗanya da abubuwa wanda dai ba su dace, wanda za su jawo zina ta afkuwa cikin mutane, aka ganta ta fito aka shiru. Annaba ce kowace irin al'umma ce in ta yi wannan, ila fa shafihi da'un, sai mace-mace ya to ya fantsama a cikinsu, wanda yau duk wanda yake da hankali ya ga mutuwar da ake huji'a kawai ake ta yi, babu ji babu gani, makabartu kamar sallar idi ake yi. To a sadaka Rasulullah sallama. Sannan ya ce da rashin lafiyar da bata wuce ba, mutanen da suka wuce iya da kakanni ba su taɓa ganin irin ta ba. To yau ita ce lafiyar da ake ta samu wannan ne. In ana so a samu sauƙi to sai an ɗauki wannan matakin da Annabi alaihi ya faɗa, amma ba za a bar jaki a dinga dukan taiki ba. Amma ta masu bil asbabi, riƙo da sababi, wannan an yarda da shi a shari'a, amma ba ta irin wannan hanyar da aka ɗauko ba. Dan musulunci babu gidajen addini ba ne, amma ko ka yi ta masuki da asbabu, ka ɗauki waɗansu matakai, ba zai canja ka daga ƙaddara ba. Ka yadda za ka ɗauka saboda shari'a ta yadda misali, amma fa wannan abu ba zai canja abin da Allah ya rubuta zai same ka ba. Nan kuma ina nasiha ga sauran jama'a don kar su ɗauka wayannan abun in suka yi zai iya kare su da ƙaddara, ba za su gamu da abin da ake samu ba. Wannan suna da yawa, amma ni zan tsaya iya wannan saboda haƙƙin Allah ne kai tsaye. Wannan a ce auren haramun ne, Allah ne kaɗai yake da wannan. A ce auren sabiti ne, yana nan, amma za a hukunta wanda ya yi shi. An fifita ra'ayi akan wahayi. Wannan Allah ya shafa kai tsaye, don haka ne magana a kai. Amma in magana ce ta a kalli dokar da ilimi a mata, ina da masokarta sama da 30, amma ba zan magana a kai ba. Abin da ya shafi mahalicci na kaɗai haƙƙinsa zan kare. Wanda Allah ya sa ya ji ya karɓa shi kenan. Saboda haka a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ina shaida masa, ina shaida wa dukkanin mala'iku, ina shaida wa duk wani makhluki da yake doron ƙasa cewa ba hannuna akan wannan doka ko ban yarda da ita ba, ko ba na fatan Allah gobe kiyama ya sa ni cikin wanda za su yi shaida akan wannan abun. Sannan haka kuma na nasiha wanda suke da wuƙa da nama a jihar Kano, Tun kafin su gamu da Allah Subhanahu wa Ta'ala, tun kafin damar da suke ta kuɓuce, to ya kamata su farka, su kalli dokan nan, su yi mata kallo ba irin abin da aka yi a yanzu ba. Sannan ƙasashen da suka yi dokokin, mun karanta abin da suka yi, ba irin wannan suka yi ba. In an bincika an sami irin waɗannan abubuwan da ake zaton za a samu rashin lafiya, to in masu auren suka ce za su yi, suna barin su, amma sai a haɗa su da ma'aikatan lafiya, za su dinga counseling ɗinsu, suna ba su shawarwari yadda za a yi kaza, yadda za a yi kaza, yadda za a yi kaza. To wannan suke yi. Muku nan sai aka ce kawai sai ɗauri sai tara. Saboda haka ƙasashen da suka yi ba haka suka yi ba. Saboda haka sai a yi la'akari sosai in za a yi wani abu, ba jigari-jigari ake ba, ko kuma gaggawa ko ƙumbiya ƙumbiya, na duk tana daga cikin illa. A tsaya a duba Allah a ci wani abun, a yi duba wannan dokar dai ba ta yi ba. Saboda haka ba ma goyon bayanta ko ba da za mu goyi da bayanta a irin yadda ta zo a wannan sigar. Saboda haka mun shaida wa Allah Subhanahu wataala, mun shaida mala'iku da dukkan halittu bara'an mu daga ita, ba hannun ba ita. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan nasiha ta zama ta karbu. Muna rufewa da maganar Sayyidina Umar radiyallahu anhu da yake cewa: "Arruju ila alhaqi khairu min at-tamadi alal badili." A dawo kan daidai in an gano daidai din shine mafi alheri daga akan nacewa akan a tafi abin da ba daidai ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.